Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun ɗauki horon ƙarshe a yau domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco a gasar Champions League. Dan wasa Rodrygo ya fice daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda za su buga wasa gobe da Monaco. Dan wasa Alvaro Carreras shi ma baya daga cikin tawagar Real Madrid waɗanda za su buga wasa a gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. Dan wasa Arda Güler za mai da shi playmaker ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma batu a dangane da Paul Pogba, shi ma bai zai buga wasan Real Madrid da kuma Monaco a gobe Talata idan Allah ya kai mu ba. Sai kuma batu a dangane da squad ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ta fitar waɗanda za su jagorance ta a wasan da za ta buga a gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a gasar Champions League da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta doki horonta na ƙarshe a yau domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a gobe Talata a gasar Champions League. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Rodrygo, ɗan wasan ya sake ficewa daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid waɗanda za su fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a gobe Talata a gasar Champions League. Wa ɗan wasa Alvaro Carreras, rahoto ya tabbatar da cewa shi ma bai zai buga wasan gobe ba sakamakon dakatarwa da ya samu. Idan muka koma kan ɗan wasa Paul Pogba, rahoto ya tabbatar da cewa shi ma ya fice daga cikin tawagar Monaco waɗanda za su fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sakamakon rauni da ya samu. Magana ta gaskiya, ban ji daɗin ficewar Pogba ba. Zai yi matuƙar farin ciki a ce Pogba ya taka leda ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a haɗuwar da Real Madrid za ta yi da su a gobe Talata, amma kuma rahoto ya tabbatar dan wasan ya fice kamar yadda na faɗa muku. Sai kuma batu a dangane da squad ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan da kuke gani shine squad ɗin Real Madrid na wasanta na gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco. Za mu ga cewa ɗan wasa Rodrygo ya fice daga cikin wannan squad ɗin, haka zalika shi ma ɗan wasa Alvaro Carreras baya daga cikin wannan squad ɗin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan muka koma kan ɗan wasa Nico Paz, ɗan wasan ya ci ƙwallaye guda biyu a yanzu haka wasan da suke fafatawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Endrick, yana nan yana baza capacity sa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, yayin da ya ci ƙwallo a wasansa na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, sannan kuma ya lashe kyautar man of the match. Bugu da ƙari, wasansa na biyu da ya buga a Ligue 1, ɗan wasa Endrick ya ba da assist, sannan kuma ya sake lashe kyautar man of the match a wannan wasan biyo bayan ƙoƙari da yi. Wani abun mamaki da kuma wani tarihi da ɗan wasa Endrick ya kafa a wannan shekaran a gasar Ligue 1 kenan. Dan wasa Endrick ya yi kammalallen yanka guda takwas, wanda a gasar Ligue 1 a wannan season ɗin babu wani ɗan wasa guda ɗaya wanda ya kammalallen yanka guda biyar ma, balle har guda takwas. Dan wasa Endrick shi ya kafa wannan tarihin da zuwansa gasar Ligue 1. Idan muka koma kan shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Florentino Perez, rahoto ya tabbatar da cewa zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen kawo ɗan wasa center back ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid guda ɗaya ko kuma guda biyu, amma fa ba a watan Januwarin nan ba, sai a watan June idan an gama season ɗin nan kenan. Sannan kuma rahoto ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin za ta sayo ɗan wasan tsakiya controller, wato irin ɗan wasa Toni Kroos da suke ta nema. Rahoto ya tabbatar da cewa Real Madrid za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen samun waɗannan 'yan wasannin a ƙarshen season ɗin nan da muke ciki. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Arda Güler, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Arda Güler za mu yi da shi playmaker ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sannan kuma zai zama ɗan wasan farawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ma'ana first 11 kenan. Za a ba Arda Güler iya dama domin ya ci gaba da nuna kansa. Sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa daga ƙarshe dai idan an ba Arda Güler wannan damar, za a gani zai ci gaba da tabbatar da zamansa a cikin first 11 ko kuma bai zai hakan ba. So muna wa ɗan wasa Arda Güler fatan nasara idan har an samu an bashi wannan damar. So waɗannan su ne labaran a taƙaice na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na yau. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.